Assalamu alaikum. Ku tambayi malamanku gaskiya, shin a wajen biyayya da kuma taimakawa, ina bambancinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yayi? Ya zo ne ya jaddada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ni fa, kai fa, sai malamai kuru? To, kamar da nake cewa, ba mun ce ba kada ku zo ku nema hanya wadda za ku rayu, amma hanyar da za ku rayu tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani mutum ba. Shi Tinubu ya zo ba musulmi ne ba, ya zo ya faɗi gaskiya mace, ni wane ne? Ni ma ba mani ne ba, ni ma asalin daga ƙasa nake, da ni da kudu babu ɗaya. A faɗi gaskiya mana, ina jahilcin yake? Kamar yadda muka ce mu a sana'armu ba wanda ya isa ya faɗi ƙarya a yi shiru, ko kuma abin da ba shi ne ba, kowa zai ce gashi. Amma in abin da wanda ba a tabbata ba, to shi kenan a ta magana a tsakani sai an samu gaskiyar. Ku tambayi malaman ku in ku ba ku karatu. Lokacin da Suraka ibn Amir ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da za su yi hijira, ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allahumma akfarnahum bima shi'ita. Ga mashi'a Allah subhanahu wa ta'ala nan, ina mashi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Allah ya riga ya bashi izini su yi hijira. Me zai iya yi? Me zai iya yi? Wani ƙarfi yake da shi? Amma sai ce Allahumma akfannahum bima shi'ita. Me ya faru? Ku je ku tambaye su. To ko in za ku yi zanga-zanga, me za ku gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya taimake ku? Ba ban za ku gaya mashi ba, ku iya sallah ba. Kuma abin ba dan saboda shi shine ba ku shine ba ku umarni, shine ba ku izini. Allah ne ya ba ku izini ku zaɓi irin waɗannan shugabannin? Koko shi ya ba ku izini abin da ku yarda ana muku sallah kamar yadda malaman ku suke maku? To don Allah, don Allah, kamar yadda na ce, ni so nake a yi amfani da hankali in baka da ilimi. To wallahi ba inda za ku je. Assalamu alaikum.